Aikin ɗamara aiki ne mai ɗauke da ƙalubale, faɗi tashi, gwagwarmaya, tsantsani da kuma fargaba. A arewacin Najeriya yawancin mata ba su fiya shiga cikin wannan aiki ba, domin akwai fargaba da kuma tsoratarwa a cikinsa. A matsayinka na uba, ɗa, magidanci, ƙani ko ɗan uwa, shin ka taɓa tunanin wane ƙalubale duk matan da suke cikin aikin gwagwarmaya suke shiga a yayin da suke gudanar da wannan aiki? Wato aikin ɗamara shine abin da za mu duba a yau. Masu kallo, ina muku lale marhaban. Jamila Aliyu sunana, kuma ni zan ja ragamar shirin tare da 'yan uwana wanda muka saba gabatar da shirin. To sai in ce salamu alaikum mama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ibada.
To kun ji, wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To kun ji dai wato aikin ɗamara. Dama da an ce daga ma sunan shi ana cewa ɗamara, to ana nufin dai yawwa ba wasa ba ne, akwai wani abu mai gagarumin abu da za a aikata.
Aka ce ɗamara ba, ka san ba wasan yara ba ne. Aiki ne ja babba.
Eh,
Aiki ne mai fargaba, aiki ne mai tsoratarwa, aiki ne kuma sai jarumin gaske.
sai jarumi. A namiji ma kafin a ce kuma wai a ce mace ce wai.
Ballantana kuma mace. Mace da shiga wannan aiki ta isa isasshiya, matso mara tsoro kuma jaruma.
Gaskiya, gaskiya jaruma.
Gaskiya ta cika jaruma.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu ɗan yi duba kaɗan a cikin kafafenmu na sada zumunta. To wata kotun al'ada da ke jihar Ibadan, wato jihar Oyo, ta raba aure, wani aure na shekara 4. Auren wani mutum wanda ake kira Wasi'u da kuma wata mata Obesodi Adesanya. Shi mijin shi ne ya je ya kai ƙaran matar.
Shikenan.
Da ya kai ƙararta a kan cewa matar tashi ya giya ce gagaruma, yana sana'ar biredi ne.
Subhanallah.
To.
To a abubuwan da ya faɗa, ya ce da ya je ya kai wa alƙalin, ya ce a cikin abubuwan laifukan da matar take bayan ita shan giyar da take yi, to akwai yarsu da suke da ita ya kimanin shekara 3, wai har yan ma tana bata, tana tankurɓa mata giyar haka.
Inna lillahi.
Ita kuma matar abin da ta ce wa alƙalin, ta ce ita kuma yana lakaɗa mata duka. Saboda haka sai alƙalin kawai ya ce masalaha a raba wannan auren. Idan aka raba, ya rinka bata shi, ita kuma matar da ita za ta riƙe yar, sannan kuma duk wata zai rinka bata 5,000. To kun ji fa.
Na ruwan kwaɓe na. Wannan shine kwaɓe na. Ta an gudun gara kuma an hauƙe zago.
Shi ne a gara da
Shi
Tunda
ake aure ma.
yana duka yana faɗa akan giya. Kuma har ya kukan ana ba yarsa yar shekara 3 giya.
Ya shekara 3.
Kuma hukunci ya yanke masa cewa a bata yar sannan kuma a ba da kuɗin. Kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce katobara.
Wallahi ni ma dai haka nace, tunda har tana shan giyar
Kin san
Wannan har tana shan giya kuma shi kukansa akan giyan ne.
kuma tana bawa yar.
kin san kusa irin wannan yanayin ko shi kotu babu ruwan shi da wannan ya kake ji a zuciyanka, sentiments da emotion, shi kotu ba ruwan shi da wannan. Tunda kuka gani har aka ba ta diyarta aka kuma ce shi ya ci gaba da biya, to da dukkan alamu bai kawo hujjoji da shaidu akan cewa tana shan giyan ba ne. Ba gane ko in kin gane me nake.
Na gane, to amma ai
Shi ya je ya kai ƙara. Kin san dama shi fa kotu fa ka zaka je ka kai ƙara ne, amma baka san yadda abu zai kasance maka ba, baka san yadda abu yawwa, kin gane, ba ka gane yadda abu zai warware maka ba.
Shi sa aka ce shari'a saɓanin hankali.
Kai ka je ka kai ƙara ne, zaka ɗauka cewa abu zai fito kaza, zai yi na kaza, amma sai ka je za ga ashe ba haka ba ne ba, saboda ba mu da karatun, ba mu da ilimin ya dokar da shari'ar take. Bayan da za a yi ka je ka kai ƙara baka da shaida. Tunda kuka ga kotu ta ɗauka ɗiyar ta bar mata, saboda su kotu, barin ga miki, ɗa na federal government ne, property federal government ne duk.
To amma ai bayan da za a yi kuma alƙali ya yanke hukunci sai ya samu wata hujja.
A ko me za a yi, shi ne nake ga miki, a kome alkali zai yanke sai ya fara duba menene ya fi kasancewa daidai da kasancewa tattare da yaran shi wannan ɗan da za a raba auren.
To naki hangen nesan kenan.
Tun da kuka a nawa hangen kenan, saboda a yanda na understanding abin, inda ya ba da hujja cewa tana illatar da yarinyan kuma tana yin wannan shan giyan, wallahi za a ƙwace yarinyar nan. Bayan da za a ban mata diyan nan, ko da za a bata, Allah
Ba lallai ba ne.
Ba lalle ba ne,
kin san ko da za
Ba lallai ba ne.
shekarar ta 3, shekarar ta fa 3 yarinyar.
a ko a'a, ko da za a bata da familin ta, za a raba ta da maman.
Ba lallai ba ne.
A ƙasar waje ba?
A'a, a nan kin sanya wannan chain of custody yake a institution, a constitution.
Zancen zai tsawo.
To kin gani, in aka ƙwace daga wurin uwa za a ba mamanta, in ba a ba mamanta ba za a ba ma yatta, in ba a ba ma yatta ba za a ba ma kanwanta, in ba a ba ma kanwanta ba za a ba ma babanta.
To,
Duk sai babu wa'annan ne sannan za a koma shi a je a ba ma mijin. Dama magana a bashi ya tun farko bai san doka ba ne.
bata taso ba.
Inda ya san doka da zai san cewa ba za a bashi ya ba.
To, wannan dai batu sai Allah kawai. Tunda dai kika ga alƙali ya yanke hukunci, to yana da dalilansa
Shi dama
Yana da dalilansa.
gaskiya ƙwarara.
shi irin wannan shari'a an ce saɓanin hankali ce.
Saɓanin hankali ne ai, dama ba ta amfani da emotions ai.
Yadda kake tunani sai ga kuma ba haka shari'a za ta zo maka ba. Amma bisa gaskiya da ta zo da shaidu ko ya zo da shaidu shi mai ƙara janu wanda kotu za ta yarda da shi, ba za ta bar mata 'yar ba. In har kamar misali in har tunda su dukansu musulmai ne dukansu biyu.
Eh,
Kuma kin san al'ada da addini ya danganta gurare daban-daban, kowa da yadda suke nasu.
Shi isa baki ji ma kotun ba, kotun da suka
haka ne.
Yawwa, a ta al'ada ce ba ta addini ba ce.
je kotun al'ada ce, ta al'ada ce suka je.
Da ta addini ce tabbas in har an tabbatar da wannan ba za a bar mata karamar yarinya ba, sai ma an hukunta ta.
To wannan dai abu dai gaskiya
Saboda bai kamata ku so nuna wannan yarinyar wannan yanayi ba.
sanin gaibu dai sai Allah.
To amma Allah shi sam daidai, mu dai
Shi ya san
Shi ya san daidai.
namu kurin faɗakarwa kuma Allah ya Ubangiji masu yi Allah ya hane su.
daidai hukuncin da suka yanke.
Amin, amin.
To bari mu leƙa cikin shirin namu na yau. Kamar yadda na faɗa na ce za mu tattauna ne akan wato aikin ɗamara. Aikin ɗamaran ma kuma na mata. Idan aka ce aikin ɗamara, mama, me ake nufi?
To aikin ɗamara kashi ɗaya ne ko zuwa biyu. Ɗamaran nan ta kasu gida-gida. Akwai na jami'an lafiya, ma'aikata ne masu saka kayan ɗamara. Ɗamara misali uniform. Duk wani aiki da aka ce ɗamara yana nufin uniform, uniform.
Ana nufin uniform.
Akwai na ma'aikatan lafiya, akwai na jami'an tsaro. Jami'an tsaron nan sun kasu kashi wajen huɗu ko ma fiye.
Ko ma fi.
Kuma fiye.
Kin ga akwai jami'an gidan prison masu kula da masu gyaran hali, yawwa
Gyara hali da tarbiyya.
Gandirobas kenan
su ne gandurobobi, yawwa gyaran hali da tarbiyya.
Gyara hali da tarbiyya.
Akwai na 'yan sanda, akwai na soja sama da ƙasa da na ruwa. Sannan akwai na civil defense, akwai na Road safety. Ga su nan dai da yawa a duk masu ɗamara ne.
Tsakanin ƙasa da ƙasa, masu yanke hukunci, masu kare doka, masu yin gashi nan dai kala-kala.
Tsakanin ƙasa da ƙasa yawwa ya danganta da duka masu. Akwai kuma masu kashe gobara, su ne 'yan fire brigade. Dukkan jami'ai ne na ɗamara. To kin ga kowanne kuma da yanayin aikinsa. Duk a cikin aikin wanda ya safa ba inda ba mata.
Akwai wani ma wannan da na gani, wani bincike da na yi a shekarar 2002, an samu mace ta farko da ta fara sa hijabi a kan kayan ɗamara.
akan kayan ɗamaranta kenan. Eh, to kin san dama ai ci gaba yana an zo
Kuma an yadda da dokar ta ci gaba.
Kuma a nan arewa?
A nan arewa.
an wannan ana ai ba ita kaɗai bace ba, ina jin ai da har da lauyoyi ma ai duk aka ba su su ringa sa hijabi nan. Amma kisan a yanayin wannan aikin ɗamara ko ba banda ke kanki, ke macen da zaki je ki, iyalinki ma su kansu, ko a mazan ma akwai fargaba.
A dama aiki ne mai fargaba.
Akwai fargaba dan mutum in ya tafi zai dawo ba zai dawo ba.
Kuma sannan
Kin gane irin wannan tafiyan, yau kuma me ya je da shi, me za a dawo da shi, ko mun ya kullun kana fargaba. Duk sadda mutum zai dawo kana fargaba sadda zai dawo. Kuma wani zubin ma aikin zai iya ɗaukan ka, ya ɗauke ka daga garin da kake, inda iyalanka suke, ya ɗau.
ya kai ka wani.
Kuma ba lallai ne ma a haɗa ka da iyalanka ba, ya dangana da yanayin shi aikin ne ma, shi na ɗamaran ma da ka je ka ɗauko ma kake son yi tun farko.
Eh, dama ai haka ne.
Kin ga a wancan lokacin Jamila, ni jami'an lafiya ce. A san da muka shiga muke yi. Kin ga ai gajerun riguna ne. Ya gwiwa ake sawa dai.
Sannan kuke sawa? Eh.
Ake sawa iyakacin ta gwiwa. Kuma kin ga ai uniform ce. To da abu ya ci gaba, addini ya ƙarfi da al'ada.
Uniform ce.
Wanda da al'adar ba a damu ba, to amma da shiga addini ya ƙarfi kuma sai ya kasance 'yan arewa ba sa shiga aikin saboda wannan kayan da ake sakawa.
Wannan kayan
Ki saka riga iyakacin ta gwiwarki ki fita aiki, to wannan sai ya kashe wa 'yan arewa gwiwa akan wannan
Eh. Ƙarfin gwiwar da za su
da
aikin.
shiga wannan aikin.
shiga wannan aikin.
Za ki je ki shigar kaza da bata dace ba, al'adar ki ba, ba addinin ki ba da sauransu. To ana tafi ana tafe, kin ga aka dawo sai ake saka wando da riga, amma aka ci gaba da sa 'yar hula gashin ki a waje.
Bayan wannan yar hula kanki a waje, shi ma ana tafi ana sai aka da aka saka, aka ɗinka hula ta musamman, musamman hula aka yi, sai ki saka ya rufe kashin ki gaba ɗaya. Ana tafa da hula har aka za aka dawo ɗan kwali wanda za ki ɗaure kanki gaba ɗaya. To a nan shine kuma ki ga yaranmu da sauransu sai aka baza aka karɓi aikin.
Sai aka fara shiga ana ta
Ana karɓan aiki.
Amma da wannan yanayin shigar gaskiya ya kashe aikin a nan. In kika shiga asibitocinmu, da wuya kiga cikakkiyar Bahaushiya yar arewa tana wannan aiki saboda wannan shigar da ake yi.
Tana yin aiki. Yanayin shiga.
To kin ga zamani na tafiya, abubuwa suna canjawa yau.
Ana samun canje. To bari mu leƙa hutun takaitaccen lokaci. Masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci, a yayin da kuma in mun dawo za mu karɓi bakoncin mai ɗamara Asha Muhammad Yakasai daga NSCDC. Barkanmu da daga hutun rabin lokaci. To kamar yadda muka ce za mu karɓi bakoncin baƙuwanmu CSC Asha Yakasai, to baƙuwanmu fa ta iso. To baƙuwa, lale marhaban.
Marabanmu, sannu da
Barka da zuwa filin
Barka da zuwa
yawwa.
mata a yau.
mata a yau.
Masha Allah.
To sannu da zuwa.
Yawwa.
Yawwa. To CSC Asha Yakasai, muna son ki ɗan ba mu takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Sunana dai kin riga kin faɗa, sai dai in sake maimaitawa. Chief Superintendent Aisha Muhammad Yakasai. Ni an haife ni a garin Kano. A Kano na yi primary school ɗina, na tafi Yobe State na yi secondary school ɗina, na dawo kuma na yi jami'a a nan Kano.
Masha Allah.
To, ni dai an haife ni dai a cikin barikin 'yan sanda nan na Bompai.
Eh.
Mahaifina ɗan sanda ne, usuli.
Eh.
Okay.
To, na taso a cikin harkar dai kaki.
Haka.
Tsaro dai dama.
A ciki na rayuwa ta dai gaskiya ina alfahari da shi dai, a
Na ruwan.
To
ciki muka yi
Alhamdulillah.
alhamdulillah.
komai da komai, dan da wayo na ma baba na yi ritaya har ya bar aiki.
Eh.
To, daga nan kuma aka zo na yi aure, ina da yara na guda huɗu, maza biyu, mata biyu, kuma na tafi jami'a na yi karatu, na yi digiri, na fito, aka shiga gwagwarmaya na rayuwa.
Eh.
Haka dai muna ta gwagwarmaya dai na yadda za mu kawo wani canji a cikin rayuwa. Dama ni na taso ma dai gaskiya da sha'awar ta yaya zan kawo wani ci gaba a cikin al'ummata. Ina ta sha'awar haka har aikin nan ma dai na zo na samu sha'awa, na ce kai, bari in shiga civil defense ɗin nan in gani ko zan kawo wata gudunmawa.
Gaskiya ne.
Tunda mata ma ba sa son shiganta, mu bari mu je mu kai namu gudunmawa. Na shiga, aka yi ta gwagwarmaya.
Bayan kin gama jami'a kenan.
Bayan na gama jami'a ma da shekaru ma haka, kawai
Bayan kin
Eh.
ina zaune a gida dai na ce kai, bari in shiga. Aka kawo min takarda dai, aka mun tayi. Sai na ce zan yi. Za ki iya? Na ce zan iya. Anya? Na ce wallahi zan iya. Muka je, ni I was even posted a Abuja ma na fara.
Eh.
Na yi transfer na dawo Kano. Muka je dai aka yi ta training, aka yi ta hawa meye, a yi fareti. Aka yi
Kuma da a wannan lokacin kina da 'ya'ya, kina da aure?
‘Ya'yana huɗu ma lokacin.
Lokacin da kika shiga?
A lokacin da na shiga ‘ya'yana uku, na yi ɗaya a cikin aikin.
Aikin.
Amma haka na tafi dai na ba su. Na tafi na je kuma alhamdulillah aka yi nasara.
Alhamdulillah.
Tunda ba gashi an yi nasara, an je abin da ake buƙata ake sha'awar yi, Allah
Eh, an yi nasara.
Allah ya bayar.
ya ba da nasara.
Gaskiya ne.
To, saboda niyyar da nake da shi, Allah kuma sai ya taimake ni. Aikin dai ina ta yi, ina tafiya a hankali a hankali, gwagwarmaya dai ana ta yi har Allah ya kawo wannan
Matsayi.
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 To,
To alhamdulillah.
kika ce babanki shi ɗan sanda ne. Tambayar da nake son yi shine, dama can baki taɓa so ki zama ɗan sanda ba, dama civil defense ne kika so yi, koko dai kawai dai yanayi ne yasa kika tsinci, ya aka yi kika zaɓi shi civil defense ɗin har kika zo kika fara yin shi?
Maimakon usuli gaskiya ɗan sanda ne niyyar yi.
Okay.
Shi ne buri na ma, dan kusan duk a gidanmu ma kowa ma yana da burin ya zama ɗan sanda. Amma mu biyu ne yanzu a civil defense ɗin, ba wanda ya zama ɗan sanda.
Sarki.
Ƙari daga baya dai kaddara ta canza dai kawai na dawo civil defense. Amma usuli ɗan sanda, 'yan sanda na so in zama. To, daga baya da aka zo aka creating civil defense, sai na ga cewa ana ta ban labari dai ba 'yan Kano, ba 'yan Kano, ki shigo za ki ba da gudunmawa. To, shine dalilin da ya sa na faɗa gaskiya cikin civil defense.
Kika faɗa.
Okay.
Me ya ja ra'ayinki, Hajiya Aisha, game da Aikin ɗamara.
Kamar yadda na faɗa muku da farko, na taso a ciki, sannan kuma na ga cewa mata da yawa ba sa son shiga aikin ɗamarar nan. Kamar 'yan Kano ma ana ta barin mu a baya. Ba mu da yawa a ciki. Sai na ga cewa to watakila ni in na shigo zan kawo wani canji. In aka gani za a yi sha'awa a ce a'a, to tun daga 'yar Kano ma Bahaushiya, Bahaushe ma 'yar Yakasai, irin abun mamaki ne 'yan cikin gari a cikin fito hakin shiga aiki.
'Yar cikin badala.
'Yar cikin badala, yauwa.
Zundum a ciki.
Don ko sanda na je ma ina documentation, sai da aka ce a daga Kano, irin abu ya ba su mamaki, 'yar Kano ta shigo aiki. To shine dalilin da yasa na ce to ni kuma wannan kaman ƙalubale ne ga mu mata, irin kawai bari in buɗe hanya. Kuma Allah ya taimake ni, hanya sai ta yi kyau. Da niyyar da abin da ka je yi, Allah kuma sai ya taimake ka, ka ci gaba.
Yanzu Hajiya, bayan shigarki da Allah ya kai ki wannan, har ya kai ki wannan matsayi, yanzu kamar an samu rinjaye, kamar mata da yawa sun karɓi wannan.
Sosai, alhamdulillah. Dan bayan shiga ta, kin ga yanzu kamar a Kano a wannan matsayin ma ni kaɗai ce mace. Wannan rank ɗin da nake ciki ni kaɗai ce mace a cikinsa. Waɗanda suke ciki yanzu 'yan baya ne, amma an shigo tunda 'yan cikin gari, 'yan Kankarofi, Durumin Zungura ne, Kofar Nasarawa, duk dai cikin badalan da kika sani na cikin Kano, wallahi muna da su yanzu a civil defense.
Kin dai ɗan yi musu allura kenan. To ni tambayar da nake so ne miki, kin ga lokacin kin ce akwai training, akwai waye kala-kala da gwagwarmaya da faɗi tashi da waye. A yayin wannan training ɗin, kin san za ku cakuɗa, za ki tsinci kanki da maza. To yaya, wani ƙalubale mata suke samu? Gani da cewa kin ga yanayin shigar ku, yanayin shigan maza. Kuma ita mace wani lokacin tana da sura wacce idan kika sa kayan nan sura za ta iya fitowa. Sannan kuma ga maza. Kin ga za a iya samun ƙalubale. To ta yaya kuke gudanar da wannan gwagwarmayar da take kuke fuskanta yayin training da sauran abubuwa?
To shi aikin ɗamara kowa ya sani, ba wani mace ba wani namiji, dukkanmu ma a maza ake ma gaskiya ɗaukan mu.
Ɗaukar ku.
So wannan ma sha'awa ko wani abu da na dressing da shigan mace, gaskiya a lokacin ma kana ta kanka ma, wallahi baka ma kallon komai, kowai a ɗaya muke.
Kowa a gigice yake za ta
Kowa ta kansa yake yi.
Ba a bambance muku
Babu a yi.
No, akwai bambanci.
yanayin training in ba?
A'a, training gaskiya ba a wani bambance mana, in dai ba wai kin ga mara lafiya ma ba zai je aikin ba.
Okay.
In dai ba zuwa kai da wani abu ko kana cikin training din abun misali ya same ka, sai ka iya samun sassauci.
Eh.
Amma dama if you are not, in baka da fitness na aikin, ba za ka je ba ma.
Eh. Dai. Eh.
Ba za ma a ɗauke ka ba, tunda kin ga kan ki je ma sai ka yi sun medical report da wasu abubuwa.
Ai abubuwa.
Test.
So idan ka je gurin, kowa ɗaya ne, duka Musa ne, maza ne kawai a gurin.
Babu zancen ma.
Ba wani ba ma wani mai kallon ki ma ya ce wai ai wannan an a lokacin ma ko dan kunne ba kya sa.
Ba mace.
Rugun tsimi kenan.
Kin gane? Yauwa. Ko dan kunne ba wani kwalliya, kitson ki ma baya ne kawai. In kina da gashin baki da gashin ma aski ne misali a kanki. So ba wani kwalliya ake yi ba, ba wani duk kaya size ɗinki zaki sa. Ba za ki je ki saka wanda ba size ɗinki ba, ko ki je ki yi wani shiga wanda ba ta addinin ki ba, a'a. Ai shigar da kai za ta rinjayi wani ko ya bashi sha'awa. Duk ɗaya miki. Duk ɗaya muke.
To ba wani ƙalubale kenan a yayin.
A'a, gaskiya ni dai alhamdulillah, ni dai daga nawa gudun ni ban samu wani ƙalubale na zafi ba gaskiya.
To, kika ce yaranki uku kafin ma kika shiga ma wannan civil defense. To ya aka kika haɗa aikin da kuma kula da yara? Saboda na ji kin ce Abuja aka fara kai ki wancan karan.
Ƙwarai. To kin san abin da kace kana son yi, in kai niyya, determination ne, in kai niyya duk inda zaka je wallahi.
Tabbas.
Mai gidana ya yadda, na kawo masa, na ce masa to ka san dai daga inda na fito zan koma gida. Yaya za ki koma gida? Na ce yi ga aikin da nake so. Sai ya ce ah, ba komai, ai taimako ne ma, je ki ma za ma ki burge wasu. Je ki zan tsaya miki. Da na ce masa yara, ya ce kar ki damu da yara, Allah ba shi yake rayawa ba. Mahaifiyata na da rai, na kwashe su gaba ɗaya kawai na miƙa mata su, muka tafi gwagwarmaya. Na tafi kuma cikin ikon Allah na dawo cikin yardar Ubangiji, cikin aminci. Na daɗe, na yi wajen wata 3 ma ina jin kan ma in dawo gida. Sai dai kawai a yi waya in gaishe su haka shikenan, in ce gani nan.
Idan ma yaro ya maka kuka ya ta maka da hankali, ka ba ni nake ma ba su ƙarfin gwiwa, ga ni nan, kar ku damu, ko in saka ma uniform in ce ba ku ganni ba, ya kuka ganni, irin su ta murna ma suna so su ganni.
Mama ta shiga kaki.
Eh, so ba wani kuma harkar gida, yanzu da na dama gida nake zaune da aiki, a kulliyomin ina faɗa, kai ka ce za ka yi, ke a matsayinki na mace kika ce za ki shiga aikin nan, kar ki taɓa yadda aikin ki ya shafi gidanki. Dole sai kin yi tsari.
Gaskiya ne.
Idan kina so ki zo na lafiya.
Church and state.
Ah, dole ne ai ki ba gida hakinsa, ki ba gida hakinsa, ki ba office aikin hakinsa.
Tsari kamar yaya?
Kin ga aikin mu muna iya fita har dare in ta kama. Ni ɗin nan zan iya kaiwa ƙarfe 2 dare ina aiki, kuma in koma gida. Akwai special irin duty da ake iya tura ni in je, kuma in na je gaskiya nakan daɗe, kuma ni zan mamaye da kaina gida a cikin wannan daren.
Da daddare?
Eh, zan tuka mota ta in tafi gida a Eh, tun da daddare ne ma ban cika ma cirewa ba, in wanda ma in during the day ne haka dai zaka iya dan ka ci bari da daddare a yanda nake a haka zan tafi.
In uniform? To yanzu Hajiya Aisha, nasarorin da aka ɗan sassamu a wannan gwagwarmaya da aka yi da ba ta kashi daga sama zuwa ƙasa, wani nasarori aka samu cikin wannan rugunsumin?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni yanzu in gaya miki gaskiya, ba abin da nake jin daɗi ma inda ya fi min daɗi irin gurin aiki na.
Alhamdulillah.
Saboda na farko na samu nasara fiye da yadda ba kya zato, sai dai in ta gode wa Ubangiji na.
Okay, sir.
Na farko, da niyyar da na je aikin nan, na je ne da niyyar in yi taimako. Kuma da aka tashi da farko inda aka fara kai ni ma sai aka kai ni gurin sulhu. Muna da irin unit unit haka office.
Guidance and counseling, eh.
A mu muna kiran shi Peace and Conflict Management Unit.
To,
Haka muke kiran shi. Sai aka kai ni nan gurin, kuma dalilin da yasa aka kai ni wannan gurin, duk maza ne, kin san maza sun fi yawa a gurin aikin.
No.
To sai aka ga akwai challenges irin aka kawo cases na mata na sulhu haka na shafi aure da wani abu, sai aka cewa a tun da gani a kai ni gurin mana zan iya ba da wata gudunmawa a gurin.
Case na mata. Eh,
Kuma alhamdulillah na san na yi daidai iyawata, kuma na ji daɗin zama gurin, saboda kin ga aiki ne na lada. Duk wanda ya gyara gidan wani, yauwa, duk wanda ya wa dan wani tarbiyya, kusan nasa yake wa tarbiyya.
Shi ma gidan shi zai gyaru. Haƙiƙa.
Gaskiya ne.
Shi sa na ɗauki aiki na a kaman cewa ina yin gudunmawa ne nake wa addini na, gudunmawa ne nake wa al'ummata.
Da kuma
Sadakatul jariya ne.
Sadakati jari'a, humanitarian service nake ɗaukan aikin da nake yi.
al'ada ke shari'a ke.
Ba wai na je don in samu kuɗi ba ne, wani canji zan kawo? Kuma alhamdulillah na kawo. Daga nan sai aka canja mun guri, sai aka sake mai da ni gender, sai na zama gender desk officer mai kare hakkin mata da ƙananan yara. To wannan guri guri ne mai kyau shi ma, tunda abubuwan da suke faruwa na cin zarafin mata da ƙananan yara, sai na zama cewa ina tsaye. Duk wanda ya ci zarafin yaro ba zan bar shi ba.
Taimakawa.
Harkar su fyaɗe, harkar su irin azabtarwa ɗin nan, to sai na jajirce a
Okay.
To bari mu ɗan leƙa hutun rabin lokaci.
gurin.
Masu kallo, za mu leƙa hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To, ni tambayar da nake so in miki a nan, shi kansa wannan aiki naku, wani ayyuka kuke, me bambancin ku da ku da 'yan sanda?
Kowa da mandate ɗin shi, kin gane, na aiki. Kusan mu aikinmu ma ya fi ƙarfi akan pipeline vandalism, irin masu satan cable ɗin nan da su harkar su mai, masu gurɓata bututun mai, harkar kare kuma kayan gwamnati, critical wannan ɗin kayan gwamnati haka, su nitel cables da sauransu muna yi.
Fasa, masu fasa bututun mai.
To su ma waɗannan muna da har unit da ya shafi su sulhu ɗin nan, duk akwai shi. Sannan akwai muna da gurin bincike, intelligence department, mu ma haka muna riƙe kin ga bindigogi haka mu ma na aiki.
Kuna harbi?
Sosai ma kuwa.
Harkar criminal activities
Eh.
Sosai ma kuwa.
duk mu ma muna yin shi. Akwai wanda idan ya fi ƙarfinmu mu ma a haka, tunda kin ga aikin mu tare muke da su 'yan sanda da sauransu, duk wanda ya shafe su sai mu miƙa musu.
Ɓangaren sai ku yi musu.
Har masu shaye-shaye duk muna kaman su. Amma muka kamo su sai mu raba, sai mu ba wa relevant agencies, tunda collaborative work muke yi, mu ba su aikinsu.
Ok. Kamar ya raba, ban gane ba. Kun kamo mutane sai kuma ku raba?
Yanzu ba da NDLEA ba, Mandate ɗinmu ai kin ga ba NDLEA a cikin
Ɓangaren drugs.
Eh, na
Ɓangaren
mandate ɗinmu.
gane, eh.
yan drugs.
Yan drugs da yanzu muka je zagaye haka aka kamo, aka je patrol aka samo yan shaye-shaye ko aka kawo intelligent report aka ce ga gurin da ake shaye-shaye, za mu zuwa mu kamo su, mu ma mu yi bincike, mu yi komai da komai akan, amma sai mu miƙa wa NDLEA tunda sun fi mu ƙarfi akan mandate ɗin.
Yan shaye-shaye da sauransu. Tunda layin su ne.
Su sai su ƙarasa.
Kin gane? Sai su ƙarasa.
Layin aikin su ne.
Eh.
So duk wani criminal activities mu ma muna handling din shi. Yanda ake patrol da daddare na kowane agency mu ma muna yi. So duk wani aiki da kike gani muna zuwa kotu, muna da lauyoyi ma a cikin office ɗinmu da suke handling cases da suke zuwa kotu.
Aikin naku dai yana tafiya hannu hannu.
Yana tafiya hand in hand, eh, duk wani abu muna yi tare muke.
Eh. In wannan yana hannun dama ku kuna hannun hagu, in wannan yana hagu ku kuna dama.
Exactly. Sosai, su ma haka idan da cases da ya shafi namu sai su kawo mana. Kin gane?
Okay.
Su ma other agencies din haka muke.
So kuna liaison da sauran?
Sosai, akwai collaborative work, akwai synergy, haɗin kai tare.
Okay. Okay.
Kuma in ba ma haka ba ai aikin ba zai tafi ba yanda muke so.
Gaskiya tunda babban ƙasa ce.
Eh.
Aiki ne na federal government.
Amma okay.
To ma mama kuma banki ta banki.
A matsayinki na mace wacce kika shiga wannan ruguntsumi ake bugawa jiya da yau, goma muna sa rai ana ciki. A yanzu kin zama kaman allo na kwaikwayo ga sauran mata wanda ba su samu damar shiga wannan harka ba. Menene gudunmawarki ko menene ra'ayinki ko menene za ki nuna wa sauran yaranmu da suke tasowa, matasanmu, game da muhimmancin wannan aiki?
To alhamdulillah.
Misali kamar ni yanzu ni ma ina so in shiga, me zaki ce min?
Wayyo, a kin tsufa.
Ai
In ina so na shiga, me zaki ce min, ina wace hanya da wace hanya zan bi?
Jamila, kin tsufa.
na farko dai dama kin san aikin namu sai kana yi ma kamar
A'a.
Ai irin wannan aikin baki ji ba, ita ma sai da ta yi
Sai da ta gama jami'a mama.
'ya'ya uku.
To.
Ana a ƙauna ƙauna daga wani shekaru ake fara shiga aikin?
Ai
a to
An
to ai
20 da wani abu
dai fi son.
yawwa,
ake ba da shiga,
Eh,
to ai in kin lura da
ina ji da 20 da wani abu.
gaskiya.
auren Bahaushe, ai kin ga da wuri ake yi.
Yauwa sosai, ai ni na
Eh, gaskiya.
Kin gani, yawwa, da wuri ake kuma a dan samu, kuma daga baya sai wannan damar ta zo
aure ma da wurin ma.
Ta zo.
sai mu afka.
Haka ne.
Shine kawai.
Lallai.
Ai dama ce take zuwa.
Ina ruwan afka.
A kulliyomin ina gaya mutane, especially mata 'yan uwana, ina gaya musu aikin tsaro aiki ne mai daɗi. Aiki ne da zaki zo ki nuna naki bajinta na tausayi da imani a kai. Yawanci masu yin laifukan na 'ya'yanmu ne, mu iyaye ne.
Ƙwarai da gaske, gaskiya ne.
Idan baki shiga cikin irin wannan aikin ba, ta ina ma wani gyaran zaki kawo shi? Wala ba zaki iya shi ba. Sai kin shigo kin ga abubuwan da suke faruwa, zaki dinga cewa ka wasu in ma suka gane ce ‘ya'yana ma nake so su shigo, ta ina? Kamar wannan tambayoyin da kuka yi mun. Guri ne da zaki gani in kika kama kanki, wallahi kowa zai miki biyayya. Kuma ko gaba yake da ke a mukami zai baki girmanki, in dai ba zuwa kika yi wulaƙanta kanki
Eh.
Kanki ba.
ba.
Kanki ba.
Tunda yawanci kin san ana ganin kamar aikin ɗamara aiki ne na wanda ba su da kamun kai ko wani abu haka. Ni kamar ni dai a guri na, alhamdulillah, kowa akwai, ba zan iya gaya muku jin daɗin da nake gaskiya na gurin aiki na ba, saboda mutuntawa ma da mutane suke mun da girmamawa da nake tsakanina da mutane.
Da ake miki. Eh.
A kullum ina gaya 'yan matanmu da yaranmu, ku shigo aikin nan, akwai gudunmawar da za ku bayar. Yanzu aka zo harkar irin su auren nan, yaushe zaka bar namiji shi zai zo ya dinga jin sirrin mace ta kawo ƙara gurin, ta kawo problem na aurenta, kuma a ce wai namiji ne zai saurare ta?
Aure. Akan matsaltsalu na aure.
Akwai abin da ba za ta iya faɗa ba.
Kamar
Gaskiya ne.
Amma inda mata na ya mace ne, inda mace a gurin zaki ga za ta buɗe cikinta, abin da yake damunta duk za ta iya gaya miki.
yadda aka ce ciwon ya mace ta ya mace ce.
Gaskiya ne.
Kuma in muka zo sulhu, kin san sirri ne ma, ba a cikin jama'a muke yin shi ba.
Sirri ne, gaskiya ne.
Muna da gurin da muke keɓewa mu zauna, ba wanda zai ji, is confidential. Ba a barin wani ma ya ji me yake faruwa, balle ma a je a dinga cewa ai kaza kaza. So idan ba mata, to ta ina za a samu wannan ci gaban?
Babu.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Sannan banda wannan gurin, kamar jandan nan ma da na yi magana lokacin ina gurin aiki ne, na gaya miki na yara ƙanana da za ki ga an ci zarafin yarinya, kin je asibiti, yanzu za ki tsaya an kai yarinya karama ki ce namiji ne zai kai ta ya a buɗe ta, irin wannan abubuwan. Kin ga ai sai mace da ya fi dai a ka'idance ya fi daɗi a ce mace ce dai take gurin, ta kai ta tsaya yawa a gurin.
Gaskiya sai mace. Ta kai ta ta tsaya.
To in aka samu ƙarancin mata, to gaskiya aikin sai ki ga irin mun ba da damammaki, ba a yin abin da ya kamata a ce ana yi. So kullum ina ba da ƙarfin gwiwa a shiga aikin.
Yanzu dai ina fahimce ki, kina kira ga mata
A shiga sai ki je.
Yauwa.
Eh,
a faɗa
Su zo su shiga aiki.
Musamman matasa.
tsundum cikin aikin.
sosai sosai.
Ni
Matasa.
Eh.
yanzu kin san akwai wasu wanda
Sai a saka Asama'u.
kin san me mama, tun kafin mamu da ake ta faɗin cewa ai muna da baƙuwar mako za ta shigo za ta yi wannan, ina ta sata a raina irin in ta zo ina son in ga ya ta da na ganta kuma sai ta wuce expectations ina, sai burge ni da ta yi ma sai ya wuce haka. Kin ga tunda ake magana nan murmushi kawai kike yi kina ta magana, shi yasa nake son in tambaye ki, akwai wani abu da ya faru a ciki da ya taka rawa irin a wurin aiki da ya faru da ya tsaya miki da ya tasiri a wurin aiki, wani kamar incident haka ko?
Wallahi
So na ga tunda ake magana murmushi kawai kike akan aikin nan.
Abin da kamar ba za ki taɓa manta da shi ba.
har gobe ai suna da yawa, amma wanda ya fi tsaya mun, akwai wani case da na taɓa yi na fyaɗe wanda ya shafi ƙananan yara uku, wanda 'yan makaranta ne
Eh, na'am.
Mata ko maza?
mata, wanda kina ganin headmaster ai shi yake ba da kariya ko malami, sai ya kasance shine mai ta'adin.
Eh,
Subhanallah.
Har yau har gobe yanzu in ina magana hawaye nake saboda tashin hankalin da na shiga da irin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ta'adin da ya yi.
La ilaha illallah.
Duk su ukun ya haɗe.
Wallahi ai daga ba ma yaran dan dai kawai ba ma so in ta wannan tunda a media nake, irin ta'adin da ya yi ya wuce
Eh.
Yana da yawa.
misali. Idan na rufe ido ina da 'ya'ya shekara 10 sai in rungumo ta, sai in ga kamar za a ɗauke min ita.
La ilaha illallah.
Kin san wannan cases ɗin da kike gani na irin wannan, in ba kya ciki ba za ki gane ba.
Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Duk wanda yake harka irin na wa'annan na fyaɗe da wani abu, wallahi baccin shi wata ran kaɗan ne. Sai kin koma gida kin kwanta sai ki ta ganin abin yana dawo miki
Abin yana zo maka.
Yana dawo maka.
irin waye da wanda uba ya wa 'yarsa.
Uba.
Eh, so abin zai
Eh
Inna lillahi wa
dinga
mana.
inna ilaihi raji'un.
damun ki, sai kina da ƙarfin zuciya, kina da ƙarfin hali, sannan za ki ga irin kina addu'a Allah zai dinga, wallahi in ba haka ba tunaninki zai ta tafiya wani guri kullum.
Ɗauke maka wannan ɗin. Kamar dai likitoci su da kullum su ma za a je a kai musu.
Eh, to tunaninki kullum sai ki ta imaginations ɗinki zai dinga canja miki irin ya za a yi ɗan adam ya yi haka, yana da hankali. Kin san wanda aka ce uba ma misali ya yi fyaɗe, za ki ji an ce yana da hankali, kuma da hankalinsa in da ya tashi ma ya mata ciwo, ya mata ta'adi irin sosai, ubanta fa.
Gaskiya. Yar tashi ta cikinta.
To malamin makaranta kin kai masa yara, shi kuma ya bi yara.
Sakon uba.
To shi ma ya zalunci iyaye.
Dan malamin makaranta uba ne.
Yaran nan in kika zauna kina hira da su, in kika ji irin abin da suke fitowa da shi, mu iyaye kin san muna da sakaci, muna da yadda, muna ganin malamin makaranta shine ƙarshe a cikin biye in
Ci amana. Eh, eh. Musamman
Eh,
tarbiyya ma da wani abu
tarbiyya
gaskiya
da kulawa da
haka,
haka ne.
ɗanka.
haka.
To sai ka samana cewa sai ya zo ya yaudari iyayen ya ce su zo lesson.
Ka
Su kuma yaran sun gane ga abin da yake musu. Kuma ya kin san duk masu yin wannan laifin, exactly abin da nake son faɗa kenan, suna yana ba su tsoro,
Kuma yana tsorata su. Wasu ga iyayensu.
Tsorata su kar su faɗa.
ba sa iya faɗa. To ɗaya daga cikin su ma take irin cewa ai ga abin da yake mata, kuma ya ina miki magana fa, wata tun tana nursery, tun tana shekara 3 ta kai shekara 10, wata tun tana shekara
har
Tun tana shekara 3 ake abin har shekara 10?
ɗayansu, ai dukkansu, wasu tun suna primary, wata tun tana primary ta shiga JS1, abu ɗaya fa.
Ya mai da su matansa.
Ya to kin gane ai kin ga damage in yana da yawa.
Ya yi yawa.
So in ki you begin kuma you begin to imagine irin ya za a yi malami. Kuma ni Allah yana bani sa'a, in suka zo da case ɗinsu damu ba a denying, ba za mutumin da ya laifin baya iya ce min bai ba ma. Ko ban sani ba kwarjini nake musu irin in ka zo kawai ina zaune ba gaddama, ɓaro ɓaro ma ya fito min ya ce yayi.
Allah dai yana baki sa'a.
Allah ya sauke.
Bari mu leƙa hutun takaitaccen lokaci.
Allah kai mana maganin masifa.
amin.
Amin ya Allah. Masu kallo, za mu leƙa hutun rabin lokaci sai mun dawo. Barkanmu da daga hutun rabin lokaci. Muna nan tare da Asha Yakasai daga Jarkwala. To, Malama Asha, mun ji abubuwan da kika faɗa na zan iya cewa na tashin hankali. Don waɗannan maganganu ne na tashin hankali. To yanzu idan zan tambaye ki in ce miki a cikin aikin da kike, wani aiki ne, wace rana ce ko wani abu ne ya sa ki farin ciki wanda kika yi kika ji daɗi kuma ba za ki iya manta da shi ba?
Lokacin da nake wannan unit ɗin na sulhu, akwai wani sulhu guda biyu ko wanda dai suke raina dai tunda da yawa na yi, wanda ba zan taɓa manta ba, na uba da 'ya'yansa wanda suka yi wajen shekara 10 ba a shiri, ba ma ya kallon 'ya'yan.
Suna tare kuma?
A'a, ya rabu da mahaifiyarsu su wajen 7 sai ya bar mata yaran.
Duka bakwan.
Eh, So ya auri wata mata kuma kwata-kwata ko zuwa suka yi gida suka ce bari su gaishe shi, baya daga kai ya kalle su.
Shikenan.
Kuma 'ya'yan nan da maza da mata da samari ma, tunda a lokacin ma da na shiga ma na yi kane kane, lokacin dab da auren ɗaya daga cikinsu ne, an kawo kuɗin aurenta da abubuwa, ya ce ba zai karɓa ba. To fa shi ne na shiga, ina jin danginsu dai duk wani dai na kusa da su, sai da muka tara su, muka shiga muka fita, muka shiga muka fita, har Allah ya taimake mu baban nan ya sauko. Wan shi ma ba sa magana shekaru wajen nawa da wansa, uwa ɗaya uba ɗaya, in shi uban, tunda sun fi mu'amala da wan uban.
Shi uban? Eh.
Suna ga wajen shekaru su 20 da wani abu ba sa shiri. Suna ganin juna suka fashe da kuka, suka fara yafan juna, wanda kuma mu ma sai da muka taya su dan hawayen saboda abin tausayi ne, sun girma a ce ana cikin wannan yanayin.
Tashin hankali. Kuka, Allah sarki. Juna.
'Ya'yan suka zo duk ya rungumo su, ya yafe musu ma ko ma meye dai, aka dai samu maslaha, aka kawo kayan aure da ni aka kai.
Mm. Allah sarki.
Na tabbatar na shiga ciki, muka je muka kai masa har gidansa ya gani. Yarsa ɗaya ma tana da matsala a gidan aure, na je na gyara wannan zaman da suke yi da mijinta, aka samu daidaituwa.
Eh. Mm.
To wannan abun kullum har ga Allah ina farin ciki, saboda yaran sun daɗe suna zuwa suna kuka, suna son babansu baya kula su, suna ta haɗa su ma aka yi dai da ni, aka ce su zo gurina.
Allah sarki. Mm. Su zo su same ki.
Eh, to haka dai alhamdulillah suna nan dai suna mu'amalarsu da mahaifinsu.
To sai wanne kuma?
Sai kuma wanne na kishiyoyi aka zo shi ma wata mata aka kawo ta guri na, mijin ya zo ce dan Allah da annabi zo ki raba ni da matan nan. Nace in raba ka da ita? Ai ni ba na saki.
Ke kika aura masa ita?
Ai na ce ni ai ba na saki. Ta hana ni zuwa gun aiki, ta hana ni kaza, kin ganni nan na kasa zuwa kasuwa, aka ce in zo gurin ki. Tunda ya gate din can nake tambaya wace ce ke, sai na sa dariya. Sai na ce ka ce mata ta to, ya ce ai ba za ta fito ba. Sun ce ka je ka ce mata ni na ce ta fito ba. Sun ce to mu je. Tana gani na ma ta fito.
Cikin gidan ko cikin mota?
Ofis ya kawo min ita ma mota.
Eh, eh.
Na bi su, na je na ce mata to fito, sai ta fito. Tana fitowa ko sai ta zube, sai ta samu kuka. Ta dinga kuka, ta dinga kuka. Shi yana faɗa, na ce ka barta ta yi kukan ta ta koshi mana.
Mm, ta gama ba?
Ta gama, na bata tishu ma, na ce goge, ta gama, na ce mata kin gama?
Mm.
Ta ce eh. Na ce to shikenan. Na ce kai ba mu guri.
Shikenan.
Menene? Ta yi ta faɗa, ta yi ta faɗa, ta yi ta faɗa. Na ce to shikenan, tana da kishiya kaza, irin dai kun san mu mata.
Mm, mm, mm.
Ya zo shi ma dai aka jawo hankalinsa dai, ya ce ai ban san halinta ba waye. Na ce eh ko ma me dai ka dai yi haƙuri tunda an haihu da yara. Zama dai na lallame ta dai a ranan, ta haƙura ta tafi.
Mm.
Da sassafe ya sake kira na, sai na je gidan. Ina zuwa gidan, ina shiga gate ɗin gidan sai na ga irin sun tara shara, ba a ma yi shara ba, ba a yi menene ba. In an tashi shara ma kafet ɗin wasu sai ta share nan na can, kin gane?
Iya nata.
Iya gurbinta.
Ba za ta
Eh.
Eh.
share ba, eh. So ni kuma ina da barkwanci da ba, ina zuwa nace nace ku ga aiki a gida ku kuna faɗa. Nace wannan bolar ma da ita ku zo ku kwashe ma da yafi taimakon ku. Na tashe su dai, na zauna dai na yi. Dan ɗayar ma wallahi ina zuwa akwatin ta na falo.
Ta riga ta haɗa kaya.
Za ta tafi?
Eh, za ta tafi. Na ce ne dai daidai gwargwado na, kuma na ji daɗi tunda suna kira na a waya, an samu maslaha sun zauna.
Eh. A tsakaninsu.
Eh, mijin da kusan kullum zai kira ni ma yayi ta addu'a, yayi ta addu'a. Ni aiki na gaskiya ba abin da nake farin ciki a mun addu'a.
Eh, gaskiya.
Gaskiya ne.
Tunda ni na yarda da addu'a ita ce kai mutum wani
Mm.
Matsayi gaskiya ne.
matsayi. To si ta yi, yayi ta yi har in tsokani ma ɗaya har ma suna zuwa gidana.
To alhamdulillah.
To kin ga abu ne da nake farin ciki da shi, duk yanda kai ka samu dai ka gyara gidan wani,
Mm. Mm.
Allah zai gyara naka.
Allah zai
Allah zai
Zai
gyara naka
taimake ka,
biyo bayan ka kuma.
sosai sosai.
gaskiya ne.
Eh.
Na ga a yanda ke bayanin wannan aikin naki ya nuna cewa kina mu'amala da mutane sosai sosai a wannan. To ina son in san wane abubuwa ne kika ga kika fi so kuma da ba kya so dangane da abubuwan da aiki yake kawo miki. Kin gane, kowa ya san akwai favorite abin da kake so da kuma abubuwan da aikin ya zo da shi, ba wai kana wani wannan ba ne ba.
To shi a rayuwa ai ba za ka ce komai 100% kana samun shi yanda ya kamata ba.
Haka ne tabbas.
Amma daɗin ya fi rashin ni daɗi a gurina, eh.
Daɗin yawa. Na'am.
Saboda daɗin na farko Kamar yadda na faɗa tun farko, aiki ne kake kamar na sadaka na al'umma, kana so ka kawo gyara a yara, a matasa, abubuwan da suke shaye-shaye da wasu abubuwa. Tunda ina yin irin sensitization programs ina haka, ka wayar da kan al'umma, ka dai jawo hankali, ka yi gyara. Yana cikin farin ciki na cikin aikin nan, ko mutum ɗaya na canjawa rayuwa, na san haka Allah zan
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
samu lada a gurin Allah.
Gaskiya.
Challenges ɗin aikin mu shine, kin gane, a ce ka fito da sassafe ko kina kwance, a ce akwai kawai duk sanda aka kira ki.
Za ki tashi.
Cikin dare wai kamar aikin asibiti?
Eh, to ai ke kika ce fa zaki yi, kuma an baki dokokin nan kin amince, to me zaki ce?
A to shine ake call da daddare. Eh.
Kin gane?
Kina bacci da kin ji waya sai ki tashi kawai ki sa kaya ki fita.
Of course in ga waya, a'a, ai ya danganta kisan da fannin da kowa yake. In ya shafi inda nake kuma ni ake buƙata, wallahi fita nake yi, tunda zuwa za a ɗauke ka. Kin gane, har
A mota.
No, haka ne.
gida, a ce guri kaza ko ana son a ganka a guri kaza, ko kuma ka je kai ko aiki kai daren ma za a ɗauko ka ne a dawo da kai gida. Sai dai in kana da motar ka ne ka ce kawai a rabu da kai ka karasa, ko ka aje ta a wani guri. So shine kawai zaki je a ce kawai kina zo na lokaci ɗaya a ce oda yi kaza, ko me kike yi, ko ba ki a gari, wata ma kin saci jiki ne, kin yi dan wani tafiya, a ce ki zo yanzu ana son ganin ki. So a to sai dai ki san yadda dai zaki ki ƙwace kanki, amma shine dai dan challenges ɗin da zaki ce.
Kuma haka nan za ki tashi, za ki tashi.
Wuyarta dai dama in mai gidanka ya yarda ai shi kenan.
Shi kenan shi a
To bari mu
Support system.
ha ba shi da matsala.
ɗan leƙa, bari mu ɗan leƙa mu ɗan yi hutu kaɗan. Masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba. Barkanmu da daga hutun rabin lokaci. To, kun san dai akwai wani ɗan yanayi kaɗan da muke ɗan shiga, wato wani ɗan filin ɗan minti ne kaɗan taƙaitacce wanda muke cewa filin faɗi ra'ayi. To yanzu abin da aka ce, wai aka ce shin dole ne sai namiji ya furta wa mace yana son ta sannan za su fara soyayya? Bari mu fara daga baƙuwanmu.
Gaskiya ba dole ba ne.
Ga dole yawwa.
In kina so kawai ki ce kina so.
Eh?
Ni haka, yes.
Kawai in na ganka in ce ina son ka.
To ai shi ma murna ma zai yi ki ce kina son nashi ma. Ai wallahi alfahari zai yi. Mace ma ta kanka an san mu da kunya, an san mu da irin dan jin kai da yanga.
Eh.
Sannan kuma har mace ta zo ta ce tana son ka, ai ci gaba ka samu.
To mama fa?
Amma kin san an ce matar shige ba ta daraja. Allah.
Ba haka ba ne. A
Allah, Allah, matar shige ba ta daraja.
Mama, ke me ra'ayinki?
Ni ra'ayina ya fito mana ya magana.
Eh.
Kawai sai kuma tare shi.
Duk tsananin son da yake zuciyarki sai ki rufe shi ki lulluɓe shi.
Duk zan riƙe shi wallahi.
So fa aka ce.
Son me? Ai matar shige ba ta daraja, ai darajar ki.
Asma'u.
Ai mace yar yanga ce, mace yar gadara ce,
To
Ai ni
mace yar fashion ce.
Asma'u fa?
ai mama, for the first time.
Saboda ya kamata ka latsa, an ka latsa to sai mu rubuta mu tafi mai tayinta.
Yawwa, yawwa, kiga yau da farko ni da mama mun tsaya a nan ra'ayi.
Amma kawai a ba zan taya wallahi, a'a. Yawwa, ra'ayi ɗaya.
Kisan da kullum kullum hannun riga muke.
Yawwa. Eh, amma yau muna nan.
Ai gara bani ai tsaya.
Me ra'ayi, gaya mun me ra'ayinki kawai, me ra'ayinki?
Na farko shine bayan da za a yi kawai in yi azumin dama muna relationship sai an gaya mun.
Eh.
Ni kuma da in je in gaya maka in ce ina saka, gara a ban jeans in ta tamna.
Irin su ɗan gif ɗin nan kullum ya kawo miki, ya sai miki abinci, ya waye.
Ai gara a yanka a ni duk wanda ba shi ba ne ba a fito a gaya mun maganar fatan leɓen baki ne, a fito min a mutum.
Ai Jamila, ai mu Jamila.
Da kuma in je in gaya ma in ce ina saka, gara in ta tamna jeans.
Ƙasaitar mace kenan, in ya furta to kuma a wannan tararren abu cutar sai ki fasa ta. Amma ka kawai sai ki tare ki ce kina son sa.
To in ya ki furtawa fa?
Shikenan.
Ke sai ki mutu da san?
Akwai ran da zai furta, a ba zan mutu ba.
A'a, ba wasu maza ne ba za su kare a duniya ne.
to amma dai kin san dai a yanda muke tafiya ma yanzu, a zamanin da muke tafiya yanzu, 'yan matan masu suke son mazan.
Zamanin yin su ne, ba amu namu ya wuce.
A to ni ko ban
Mama, ba zamanin
Na yara na yanzu ne.
ga wani abu ba.
mu ɗaya ba.
Amma hajiya, ai mace yar kunya ce. An san mace da kunya.
Amma dai ai ba haramun ba ne dan ta ce tana so ko?
Mace da kawaici, mace da kara. A ni ba zan ce ba wallahi.
To ko zaki fada a ruwa?
Ina laifin ma ka ɗan tura
Ina ka fada.
To abin zai daɗe
aboki?
A ruwa.
miki. To yanzu dai a gurguje ba mu da lokaci, a ki tura aboki.
Ina laifin ma ka ɗan tura aboki? Eh mana, ka ɗan tura ɗan saƙo. Amma
Ai wani abun ai ba wai sai kin faɗe shi da baki ba. Action.
Akwai action ko?
Eh mana, akwai abubuwan da zaki dinga yi da zai fahimta cewa yes, wannan
kin san me yasa
In yana jin yunwa ki girko abinci ki kawo
fa ai sosai
kin san me yasa nake magana
ki yi waye.
da
na?
Eh gaskiya.
kulawanki, yanda kike kulawa da shi da
Wallahi mazan yanzu za su zauna
Ni ma dai na ɗan bi ra'ayinki
damuwa da shi.
za su zauna su Aisha kula wannan su cinye abinci su lashe chocolate ɗin nan
wannan karan.
Ai ba duk suka zama ɗaya ba.
kuma a aure wata.
Ai duk ba ai da na kirki.
Amma zai tuna da ke, zai tuna da gudunmawarki.
Akwai da na kirki, wata ran kuma zai ba da labarin ki a wani guri.
Ni ce ne a tuna da gudunmuwa na aure ni mana, me yasa za a ta tunanin da gudunmuwa?
To ai ba kowane soyayya ba ne auren ma, dama ke ma kin san wanda kike nema dan auren.
To yanzu dai a gurguje baƙuwanmu kafin za mu faɗa wannan ɗin shawara, kafin shawara yanzu misali ran da baki da uniform Ya za a na iya gane ki? Hijabi zan ganki da shi? Abaya zan ganki da shi? Lullubi zan ganki da shi? Yaya za a yi na gane ki?
Duk kowane sutura ke faɗa ina sa shi. Kuma gaskiya in kin iya gane mutum za ki gane na, amma in baki iya ba gaskiya ba ki gane ni ba, sai na ce miki ni ce.
To ai da abin da kika fi so.
A cikin sutura?
Eh.
To ina yin irin shigar da kike cikinta. Ina sa a baya sosai ma, ina sakawa. Ina sa doguwar riga, kin gane, ina sa atamfa. Ina sa duk wani sutura.
Yanzu kuma na ce abinci fa, wanne kika fi so?
To
Yawwa.
Miyar me?
kuka.
Yawwa.
Wace shawara zaki bawa mata waɗanda suke da ra'ayin shiga da kuma waɗanda suke ciki?
Su zo da gudu su shiga aikin nan. Na gaya miki aiki ne. Kin san in aka ce uniform ma you look smart. Kana kyau a ciki. In aka ga mata a cikin uniform burge mutane suke yi. Yanzu na shigo na mutane nawa na burge. So kin
Gaskiya.
Ni dai ina ciki.
gane? To tunda ba mu da yawa, ba kamar yanzu ya ga namiji kawai you just overlook.
Ina ciki an burge ni.
Amma in mace ce sai ki ga har leke irin.
To an saba ganin maza.
So idan suka shigo aikin za su sake samu, aikin zai samu beauty, za su beautifying aikin, zai ƙara kyau, zai ƙara armashi. Yes, an san cewa da mata wasu masu ƙorafi sun san inda za su je, ga mata a gurin nan da masu mata masu ɗamara, bari mu je gurin 'yan uwanmu mata, ku zo mu je. Ki kama kanki. Shi aikin nan tsakani da Allah sai kin jajirce, tunda aiki a cikin maza ba sauƙi.
Gaskiya.
Amma a kulliyomin duk sanda na je ko ana hira da ni ko wani abu, ina yawan cewa a sa tsoron Allah a cikin zuciya.
Shine ma na farko.
Shine na farko. Sannan kuma ki kama kanki. Ita mace yar mutunci ce, yar kunya ce, yar yanga ce.
Yawwa, kin zo zancen nawa.
Idan kika zubar da mutuncinki a ƙasa baya taɓa ba za ki taɓa kwashe shi ba.
Wato yawwa.
Gaskiya ne.
Ki kama kanki, ko kin je kina da aure ko kin je baki da aure, duk dai hukuncin mu ɗaya ne, duka mu sunan mu mata.
Gaskiya ne.
Mata ne, idan duk laifin da kika yi zai iya shafa ma wata macen, an tashi za a ce mata.
Mata gaba ɗaya.
Saboda haka duk wanda za ta shiga aikin ɗamara ta saka a ranta cewa ba ta je aiki ne na shashanci ba, ba ta je aiki ne na neman maza ko za ta samu miji tana tunani in ta shiga gurin ko kuɗi ko wani
Ko lalacewa.
Eh.
abu, amma ta sa wannan tsoron Allah a ranta kuma ta sa cewa aiki na je na ba da nawa gudunmawa, me zan ajiye da zan bar tarihi na alkhairi. Kamar ni kullum abin da nake buri kenan, yau in na yi ritaya na bar aiki, duk inda aka ce oh an taɓa yin wata kaza, ta yi kaza, ta yi kaza.
Eh, gaskiya.
To ni shine shawara da nake yawan gaya mata, in kin je ki kama kanki, ki ba wai ki saki baki ko kowa naki ne mai duk a lokaci kankani za ki ga mutuncin ki ya kare, ya zube gaba ɗaya a gurin aikin. To amma in kika je da niyyar cewa yes na je in yi aiki ne, zan yi gyara, zan yi me, zan yi me, to wallahi cikin yardar Ubangiji za ki ga abubuwan ki suna tafiya cikin aminci, cikin yadda.
Ni dai shawara ta a nan ina ba wa yaranmu mata, musamman matasa masu tasowa, da su duba kwarjini da shiga mai kyau ta kamala da kyan uniform da sauransu da kuma kyakkyawan niyya kamar yadda ta Hajiya Aisha ta bayyana.
Ta faɗa.
Mu daina jin tsoron wannan aikin. Wannan aikin ba abin tsoro ba ne, abu ne na taimakon kanmu da kanmu. Idan ba mu shiga ba, ba za mu sani ba. Kamar wanda ake cewa wanda bai yi ba ba zai sani ba. To kin ga ta shiga ciki, ta gani, ta ga daɗinsa, ta ga komai.
Ta gane shi.
In tana gaya mana muhimmancin wannan abun da darajarsa da matsayinsa. Dama mu al'adar mu ta Kanawa musamman kishin uniform ne. Kin ga da ai yar gajeriyar riga ake sakawa a 'yan sanda da sojoji, dan saket kai. To aka wayi gari duk abin da kake buƙata kai yanzu ga ta da hularta, bayan hulan ma da wata a ciki, gashinta a rufe, ko sili ɗaya babu a waje.
Da ɗan kwalinta a ciki.
To zancen addini a nan ƙurin ƙus mun
Gaskiya ne.
An wuce wurin.
wuce shi, wajen al'ada ƙurin ƙus mun wuce. Saboda haka ya kamata mu saki yaran nan su shigo su yi aikin nan tunda suna so. Suna so, rashin sani ne. Yanzu gashi dai Arewa 24 ta kawo muku babbar jami'a ta wannan hukuma, yau ga ta kowa ya ganta. Ina fata wannan ya isa ishara ga yaran mu su shigo wannan aikin.
To Asma'u, a gurguje.
To ni ai sun riga sun gama magana akan ba wa mata shawara. Ni ba matan zan ba ma shawara ba.
Maza?
Eh, maza masu mazajen matan da kuma iyayensu.
To a gurguje dai.
Kin gane? A irin wani yawa irin wannan abun, in ba support system kamar yadda kika faɗa, zai wa mutum wahala. Ko da kana da yaƙinin kana son ka yi abun, mu taimaka ma Matasanmu, mu taimaka ma 'yan matanmu. In ka za an ce in ka taimaka wa mace, ka taimaka ma al'umma. Mu taimaka wa matasan, mu taimaka ma 'yan matanmu, mu goyi bayan su, tunda dai haƙƙun ai gashi dai ta nuna, an yi an gani, ta nuna position inda take ma ita kaɗai ce mace ma a wurin. An yi an nuna ta, gashi ta gani, kuma da mutuncinta a killace ta yi shi. Saboda haka ba abin tsoro ba ne, ba abin kyamata ba ne.
Da aurenta da darajarta da 'ya'yanta da komai.
Gaskiya to.
Ku goyi bayan 'ya'yanku, mu goyi bayan, ku goyi bayan matanku.
To ni dai shawara ta a gurguje, kamar yadda ta ce, mu sa ido akan 'ya'yanmu. Waye abokinsa, ina yake zuwa, ina zai je, kuma kamar yadda ta faɗa, bacci ba namu ba ne. In dai ka riga ka haihu, ba kai ba bacci.
Bacci kan ba naka ba ne.
To baƙuwanmu, godiya da yawa. Mun gode kuma mun ji daɗin shawarwarinki, kuma mun ji daɗin zuwanki. Asama'u na nan tafi.
Ina nan tafi.
Mama na.
Mama, za mu je mu yanko yadin uniform ɗin nan.
A'a, za ki yanko dai. Ai ke ce yarinya. Yanzu ina ni ina sa kaki
To masha Allah.
To a madadin baƙuwar tamu, wato Asha Yakasai, ta zo wacce ta zo daga Jarkwala, ni Jamila Ali Abubakar da 'yan uwana da suka saba gabatar da wannan shirin da 'yan uwanmu na bayan fage muke cewa ma'asalam.
ya fi ƙarfi na. Bisalam.
To.